الله والصلاة والسلام على سيدنا رسول الله نبينا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه ومن والاه وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
فطوعت له نفسه قتل أخيه فقتله فأصبح من الخاسرين. فبعث الله غرابا يبحث في الأرض ليريه كيف يواري سوءة أخيه. قال يا ويلتى أعجزت أن أكون مثل هذا الغراب فأواري سوءة أخي. سولت لي سوءة أخي فأصبح من النادمين.
Allah mai girma da ɗaukaka cewa watlu alaihim naba'a ibnai Adama bil haqq idh qarraba qurbanan fatuqbila min ahadihima wa lam yutaqabbal min al-akhar qala la'aqtulannak qala innama yataqabbalu
Allahu minal muttaqin. Wato wannan wata kissa ce daban da Allah maɗaukin sarki ya ba mu labarinta a cikin Suratul Ma'ida. Wato bayan an kammala Ba da ƙissar Annabi Musa da mutanensa, sai aka ba da wata ƙissar. A wannan amfanin ƙissa da Allah maɗaukin sarki yake bawa a cikin Alƙur'ani tana da amfani ƙwarai da gaske. Abu na farko dai, ita wannan ƙissa da take zuwa cikin Alƙur'ani, kasancewar Annabi sallallahu alaihi wasallam ba wajen wani ya je ya ji ta ba, ba wani ne yake karanta masa ita ba, a'a, wahayi ne daga Allah. Wannan yana nuna cewa Ƙur'anin nan daga Allah yake. Abu na biyu, ƙissoshin nan da ake gaya wa Annabi, ake saukan masa da su, ake masa wahayinsu, to akwai haƙurƙurtarwa gare shi, sannan da kuma tabbatar da zuciyarsa akan addinin Musulunci, kamar yadda Allah yake cewa kullan naqussa alayka minan ba'i rusuli ma nuthabbitu bihi fuadak. Muna baka kissar da labarai na annabawa abin da za mu tabbatar da zuciyarka da shi. Don haka wannan kissa ta ‘ya'yan Annabi Adam guda biyu, hikimar kawo ta a nan wajen shine, wato an umarci manzo sallallahu alaihi wasallam ya gaya wa wanda suke yi masa hasada, domin da ya Allah maɗaukin sarki ya aiko shi da shari'a da addinin gaskiya, an samu mahasada, an samu wanda suke cewa ƙirƙirar Ƙur'anin yayi, an samu waɗanda suke cewa Ƙur'anin ma da yake karantawa kawai waƙe ne, an samu waɗanda suke cewa a'a, tsafi ne, an samu waɗanda suke cewa ai taɓin aljanna ya same shi, duka saboda hassada da ake masa. To wannan amfanin kawo wannan kissar shine manzo sallallahu alaihi wasallama ya gaya wa masu yi masa hassada cewa in fa ba su imani ba, to kamar yanda waɗannan ƴaƴan Annabi Adam guda biyu aka samu.
It's 9:27 p.m.
Sai ce, me yasa zaka kashe ni? Sai ce, zan kashe ka ne saboda an karɓi abin neman kusancinka, ni kuma ba a karɓi nawa ba.
Qala innama yataqabbalu Allahu minal muttaqin. Sai Habil ya ce masa, kaɗai dai Allah fa yana karɓar abin neman kusanci daga masu tsoron Allah. Kai kuma an jarrabe ka ne ta fuskar ranka da zuciyarka, an zo maka ta ranka ne, kai ne ba kai abin da ya dace ba, ba daga ɓangare na ba, ni ba ni da wani laifi, ba ni da wani laifi, ni na nemi abin neman kusanci na kai, na yi ikhlasi, Allah ya karɓa, to me laifi na? Kai kuma ka kulle hasada a cikin zuciyarka, to wannan ita ce matsalarka. Sai kuma ya ce masa, la in basatta ilayya yadaka litaqtulani ma ana bibasitin yadiya ilayka liaqtulak. Idan ka shimfiɗa hannunka, ka miƙo hannunka zuwa gare ni domin ka kashe ni, ka sani ni fa ba mai miƙa hannuna ne zuwa gare ka ba domin kashe ka. Habilu ya gaya masa, ya ce duk da yake cewa na fi ƙarfinka, idan za a yi wato za a ba wa hammata iska tsakanina da kai, zan ma lilis, amma saboda tsoron Allah ba zan biye ta taka ba.
It's 9:33 p.m.
Lokacin ba a ba da, ba a shar'anta cewa idan mutum ya kawo maka farmaki ka tunkure shi ba. A abin da aka shar'anta shine haƙuri. A wannan shari'a tasu haƙuri shi yafi. Ko da mutum ya zo ya zage ka, ya neme ka da faɗa, ya takale ka, to abin da yake a shari'a su shine a haƙura ɗin shi yafi. Sakamakon mu shari'ar mu a wa in aqabtum fa aqibu bimithli ma uqibtum bihi wala in sabartum lahu wa khairul lisabin. Mu muna da biyu. Idan muka yi uquba, to kada mi ramuwar gayya ta fita gayya zafi. A'a, mu rama abin da aka tone mu da shi. Sannan kuma idan maganar yaƙi ne, idan mutum ya zo ya takale mu da yaƙi, to lallai sai mu ma sai mun kai masa farmaki. Ba za mu tsaya mu a shari'a mu muna kallon sa ba. Dan haka ijewa a shari'ar addinin musulunci lada ma za a baka, kamar yadda manzo yake cewa man qutila duna malihi fa huwa shahidun, man qutila duna irdihi fa huwa shahidun. In aka zo za a kashe ka, ka tabuka wani abu ya zama na an samu nasara akan ka, to kai shahidi ne. In kai ka samu nasara akan wancan, ka kashe banza. Wannan shine a shari'ar mu, amma a wancan shari'ar ba haka ba ne. Ko kuma a'a, shi Habilu ya kirdada abin da yake yafi, saboda ya tabbata ya ga shi Kabilu da gaske yake. Idan aka zo suka murza dole sai an yi kisa, kuma ya tabbata ya fi ƙarfinsa, baya so kisan ya zama shi zai yi shi. Don haka abin da ya fi, tun da ya ga ya taho ne ko a mutu ko a rai, gwanda ya zamo shi aka kashe, ya zama annabi Adam idan ya dawo ya ga ba shi ne a duniyar ba, ɗan uwan ne a duniyar, ya ga haka ya fi masa. Wasu kuma malaman suka ce haka. Shi sa sai ce inni akhafu Allah rabbal alamin, haƙiƙa ni ina tsoron Allah ubangijin talikai a cikin kashe ka, saboda idan muka tashi ga muka fafata ni ne zan yi wannan abin. Dan haka gwanda na da zauna ya zama ni aka ɗauki ran nawa. Yace inni uridu an tabu bi ismi, ni abin da nake nufi shine ko da ka zo ka tinkare ni kana so ka karni, to abin da nake nufi shine in ka koma, in muka mutu ranar gobe kiyama, ka zo da laifuffuka na kisa na da kai, wa ithmika, da kuma laifin da kai na kisan, wa ithmika, da laifinka wanda ka aikata shi wato bayan kisa, da kuma saba umarnin mahaifinka, da kuma saba umarnin ubangijinka wajen yin hassada ga ɗan uwanka. Laifuffuka da yawa ya shi Kabil kaga yayi laifin kisa, yayi laifin saba umarnin mahaifinsa, yayi laifin saba umarnin ubangiji ta hanyar yi wa ɗan uwansa hasada. Duk waɗannan laifi ne. To in kai haka fata kuna min ashabin nar, sai ka zamo daga cikin ma'abota wuta, saboda kafircinka Da kuma inkari, musa abin da Allah ya shar'anta da kai. Yace wa zalika jazaa'u zalimin, wannan shine sakamakon dukkanin azzalimai a wajen Allah, yana saka musu ne da wuta ya ƙona su a ciki. Allah ka tsare mu. Yace fa tawwa'at lahu nafsuhu qatl akhihi. Wannan kaga wa'azi ne, kamata yayi a ce wannan wa'azin da aka yi ya isa mutuƙa. Duk abin da mutum yake da ƙudurinsa kamata ya aje makamansa, amma wannan wa'azin gaba ɗaya bai tsinana masa komai ba. Don haka sai ransa ta zayyana masa, ta ƙawata masa, ta hore masa, ta biye masa qatla akhihi, kashe ɗan uwansa. Faqatalahu, sai ya kashe shi a wani waje da ake cewa Hira'un, ko kuma ya kashe shi a waje da ake ce mishi Basra. Kuma wasu suka ce ya kashe shi yana da shekara 20. To da wajen da aka kashe shi da kuma a shekara nawa aka kashe shi duk ba su da wani amfani a matsayin a wajenmu sosai. Abin da yake kawai da amfani cewa ya yi kisan kuma da abin da zai biyo baya. Sai Allah ce fa asbaha minal khasirina, dan haka sai ya wayi gari ya zamo daga cikin taɓaɓɓu, asararru, wanda suka yi asarar addini, suka yi asarar duniya. Domin bayan kashe shi ɗin da ya yi, bai ji daɗin duniya ba gabaki ɗaya. Ya zauna a cikin rayuwarsa ta duniya gabaki ɗaya yana mai baƙin ciki, yana mai ɓacin rai, yana la'ananne, abun kora, abun tsangwama. Haka ya rayu. Don haka rayuwar duniya, abin da ake cewa daɗin duniya shine hutun zuciya. Duk abin da za ka samu a duniyan nan, ka samu gidaje, ka samu motoci, ka samu mata, mata su samu maza masu kuɗi da masu mulki, duka waɗannan ba su ne daɗin duniya ba. Daɗin duniya shine rahatun nafs, ka sami zuciyar nan taka tana da hutu. Ba za ka taɓa samun rahatun nafs ba sai kana da kyakkyawar alaƙa da Ubangiji. Kamar yadda manzo sallallahu alaihi wasallam yake cewa innal ghina ginan nafs, abinda ake cewa wadata shine wadatar zuciya. Na haka duk hankoran da masu kashe mutane suke yi a yanzu, a tattara kuɗin kashe mutane, a tattara kuɗin fansa, a taskance su, wallahi ba daɗin duniyar nan suke ji ba. Ba sa jin daɗin duniya saboda ba su bi hanyar ba. Hanyar bin daɗin duniya, ka samu hutun zuciya, ba ka fargaba, alaƙarka da Allah mai kyau ce. Da haka idan ka rasa wannan, to wallahi duk ko shekara 1000 za ka yi a duniya a cikin fargaba kake. Kuma Allah yana ɗanɗana ma azabar fargaba da ɓacin rai kafin a je lahira. Wala nudhiqannahum min al'azabil adna duna al'azabil akbari. Wannan ita ce ka'idar Ubangiji. To don haka da shi Ƙabilu ya kashe Habilu, ya zauna abin tsangwama, ba hutun zuciya, kullum yana cikin ɓacin rai. Abu na biyu kuma, bai san abin da zai aikata da wannan gawar ba. Wannan gawar ta ɗan uwansa bai san abin da zai aikata ba. Domin me? Domin shine mamaci na farko a fusa a ban ƙasa daga cikin Banu Adam. Wannan shine kisan da aka fara yi. To sai Allah maɗaukin sarki da hikimarsa, sai Allah ya aiko da wani misali, sai ya ce fa ba'atha Allahu ghuraban yabhathu fil ard ko yabhathu fil ard. Sai Ubangiji ya aiko hankaka yana yin bincike a cikin ƙasa da wannan bakin nasa yana tsatsage, kuma in ya tsatsago ya tono sai ya share da ƙafafuwansa. Haka ya dinga yi a har sai da ya tona ƙasa, shi ma ya binne wani hankaka ɗan uwansa. To Allah ya haka ne liyuriyahu, domin ya nuna wa Ƙabilu, ko kuma a'a, wannan hankaka da aka aiko an sa yayi haka ne domin hankakan ya nuna wa Ƙabilu kaifa yuwari sau'ata akhi, yaya zai binne ya sitirce gawar ɗan uwansa. Domin ita gawa tana ɗaya daga cikin abin da ba a son ganin su, abu ne da ake bakanta ganin su, rai yake baki idan aka kalle su, aka kalli gawa.
Ƙala ya wailata, sai ya ce kai cona. Wailu ne asali ko wailatu. To wannan alif ɗin a badal ne daga ya'ul mutakallim. Kamata a ce ya wailati, ya wailataya ko ya wailati. To amma sai aka ce ya wailata. Abinda ake nufi hallaka ta, ki zo, wannan shine lokacinki. Subhanallah. Ma'ana ya wailata, ya ke halaka ta, ki zo yanzu, wannan shine lokacinki. Amma kiran majazi ake nufi, abinda ake nufi ya shiga cikin damuwa ƙwarai da gaske. Yace a'jaztu, yanzu na gajiya, ana kuna mithla hadha al-ghurabi fa uwari sawata akhi, na gaza kasancewa kwatankwacin wannan hankaka da zan iya samun dama na binne gawar ɗan uwana, wannan gawar da ake jin kunya rai yake ɓaci idan ya ganta. Fa asbaha minan nadimin, kuma ya wayi gari ina daga cikin masu nadama a bisa kisan nan da yayi ta hanyar ɗimuwa da ya tsinci kansa, kuma launinsa ya baƙi, kuma a wato iyayensa suka kuɓuta suka barranta daga gare shi. To a wannan lokacin ne bayan ya shiga
It's 9:43 p.m.
bayan ya binne ya haƙa kabarin ya binne shi, sai Annabi Adam ya dawo daga aikin haji. Sai ya tambaye shi ya ce ina ɗan uwanka? Sai ya ce to ai ni ba ni ne wakili a kansa ba, baka wakilta ni a kansa ba. Sai Annabi Adam ya fahimci abin, sai ya ce kashe shi kai ko? Sai ya ce to tunda haka ne ka tafi kana abun korewa tsinanne. Kawai ana gaya masa haka sai ya ɗauki wannan ƴar uwar tasa ya gudu da ita, ya je wani gari da ake ce mishi Adan daga cikin ƙasar Yaman. To bayan ya gudu, daman Iblis shine abokinsa, shine ƙarin ɗinsa. Sai ya zo masa a inda yake, ya zo masa a siffar mutum mai nasiha. Sai ya ce masa kaɗai dai wannan wuta da Allah ya aiko ta karɓi abun gabatarwa, abun neman kusanci, abin da ya sa ta ɗauke ta ɗan uwanka Habilu, saboda wannan wutar Habilu ita ya bautawa. Ka ji abin da shaiɗan ya ce masa, ya ce Habilu bauta mata yi, don haka kai ma idan kana son nasara a rayuwarka yanzu ka dinga bautawa wannan wutar. Kawai sai ya dinga bauta mata. Kaga ya yi ɓatan bakatantan, Allah ka tsare mu. Sannan bayan ya ci nasara akan wannan, sai ya dinga shiryatar da shi zuwa kayan kiɗe-kiɗe da raye-raye da kayan shaye-shaye da kayan maye, dukkanin kayan fanɗarewa Annabi Adam ya nuna masa, kuma ya shagala da wannan, da aikata alfasha da munkari da abin ƙi. Haka wannan abin ya ci gaba a zuriyarsa har sai da ruwan tufa da ya sauka, sannan aka shafe su gabaki ɗaya. Kuma babban bala'i da ya tsinta shine kamar yadda ya zo a hadisi na manzo sallallahu alaihi wasallam cewa ba za a taɓa yin wani kisa a duniya ba sai wanda ya kashe rai na farko yana da commission a ciki. Kaga wannan akwai bala'i a ciki. Kamar daidai da hadisin da manzo ke cewa man sanna fil Islami sunnatan hasana falahu ajruha wa ajru man amila biha ila yawmil qiyamah, wa man sanna fil Islami sunnatan sayyi'a fa alayhi wizruha wa wizru man amila biha min duni an yunqasa min wizrihi shay'un, aw kama qala an-nabi sallallahu alaihi wasallam. To ba bala'i kamar wannan. Yanzu duk kisan nan da ake a Najeriya da ƙasashe ma gabaki ɗaya wanda ba daidai ba, to kowane kisa da aka yi sai Kabilu ya samu commission. Allah ka tsare mu. Don haka wannan shine bala'in da ya fuskanta, saboda kuma duk abin da ya jawo masa, abu na farko shine hasada. Ƴan uwa mu guji hasada. Kai ƙoƙari duk yanda za ka yi kada ka dinga kwana da wani a zuciyarka. Idan kai haka to wallahi zaka samu hutun zuciya, kuma zaka samu lafiya a ranka, kuma zaka yi rayuwa mai yanci, ka gama da duniya lafiya. Wani sahabi Imran ibn Hussein, manzo sallallahu alaihi wasallam ya taɓa ba da labarinsa cewa yanzu wani wanda zai zo ya wuce yanzu ɗan aljanna ne. Kawai yana rufe bakinsa sai Imran ibn Hussein ya zo ya wuce. Wani lokacin manzo ya ƙara faɗa sai ya ƙara tawowa.
Lokaci na uku ya ƙara faɗa, Imran ibn Hussein ya ƙara wucewa. Sai Abdullahi Ibn Umar ya ce to gaskiya zan je na ga abin da Imran ibn Hussein yake. Sai ya bi shi, sai ya ce bawan Allah, na samu matsala da mahaifina, ya kore ni, ya ce ba zan kwana a gidansa ba, da Allah ka taimake ni ka sauke ni a gidanka. Ya sauke shi a gidansa kwana wajen uku, bai taɓa ganin ya tashi da daddare yana nafulfuli ba. Kullum ya kawo masa abinci ya ci, banda sallolin na farilla, shi dai bai ga wani abu wani ɗori akan wannan ba. Bayan ya yi kwanakinsa sai ya ce to bawan Allah zan tafi, amma gaskiyar magana ba rikici muka samu da mahaifina ba, abin da ya sa na biyo ka nan wajen saboda na ji manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce kaza har sau uku, sai daga kai ne kake zuwa, shi yasa na biyo ka na ga wace ibada kake yi. Amma na zo na gani ɗin nan da nake raina kaina ma, ni ibada da nake ta fita ka. To amma da Allah ka gaya min menene wannan sirrin da ya sa har so uku ai ana nuna cewa ɗan aljanna zai zo, kai ne kake tawowa. Sai ce to ni dai gaskiya ban san wani abu da nake ba, abin da ka gani dai ni shine rayuwata, shine routine ɗin rayuwata. Har ya tashi za su yi sallama, sai ce to in akwai wani abu da nake gani zan iya gaya maka shine ni ɗin nan da kake gani bana kwana da kowa a raina. Duk abin da aka yi in na zo na kwanta shimfiɗa ta komai ya wuce. Ba ne kowa hassada da abin da Allah ya bashi ni'ima. Dukiya Allah ya baka, karatu Allah ya baka, mulki Allah ya baka, ba ne maka hasada. Saboda na san wato ahum yaqsimuna rahmata rabbik ne. Nahnu qasamna bainahum ma'ishatahum fil hayatid dunya wa rafa'na ba'dahum fawqa ba'din darajatin liyattakhidha ba'dahum ba'dan sukhriya wa rahmatu rabbika khairun mimma yajma'un. Duk abin da ka gani a duniya rubutu ne, ba wani abin da zai kubce maka idan naka ne, in ba naka ba ne ba zai same ka ba. Sannan duk abin da Allah ya rubuta dan uwanka, fushin da kake masa ba zai sa wannan fushin abin ya zaizaye ba. A'a, ba wanda ya isa a ya wato abin da Allah ma yaftahillahu lin-nasi min rahmatin fala mumsika laha wa ma yumsik fala mursila lahu min ba'di. Wannan shine al'amarin. To dan haka abin da ya jefa Kabilu cikin wannan bala'i na lodin zinubai shine hasada. Na haka muna fata Allah madaukin sarki mana maganin wannan babban musiba da ta addabi al'umma da yawa. Wannan hasada take sa kisan kai, take sa kauce hanya, take sa tsafi, take sa kambun baka, take sa laifuffuka da yawa. Allah ya mana magani a da wannan babban mummunar cuta. Allah ka tsare mu. Malam bismillah.
من أجل ذلك كتبنا على بني إسرائيل أنه من قتل نفسا بغير نفس أو فساد في الأرض فكأنما قتل الناس جميعا ومن أحياها فكأنما أحيا الناس جميعا.
أحيا الناس.
ومن أحياها فكأنما أحيا الناس جميعا. ولقد جاءتهم رسلنا بالبينات ثم إن كثيرا منهم بعد ذلك في الأرض لمسرفون. إنما جزاء الذين يحاربون الله ورسوله ويسعون في الأرض ويسعون في الأرض فسادا أن يقتلوا أو يصلبوا أو تقطع أيديهم وأرجلهم من خلاف أو ينفوا من الأرض، ذلك لهم خزي في الدنيا ولهم في الآخرة عذاب عظيم. إلا الذين تابوا من قبل أن تقدروا عليهم فاعلموا أن الله غفور رحيم.
Allah maɗaukin sarki ya ce, min ajli dhalik katabna ala bani isra'ila annahu man qatala nafsan bighairi nafsin aw fasadin fil ardi faka'annama qatala an-nasa jami'a wa man ahyaha faka'annama ahya an-nasa jami'a ولقد جاءتهم رسلنا بالبينات ثم إن كثيرا منهم بعد ذلك في الأرض لمسرفون. Wato min ajli dhalika ko min ajli dhalika, saboda haka, sakamakon wannan al'amari, ma'ana abin da ƙabilu ɗin nan ya aikata na rashin kyautawa, na rashin azanci, na rashin mai da al'amari zuwa ga Allah, har ta kai shi ya aikata wannan babban laifi. Saboda haka katabna ala bani isra'ila, muka farlanta, muka sanya abu, muka rubuta abu a matsayin wajibi akan banu isra'ila. Me muka rubuta a matsayin wajibi, a matsayin farilla? Shine annahu, haƙiƙa yanda al'amarin yake, man qatala nafsan bighairi nafs, duk wanda ya kashe rai ba tare da ran ya kashe rai ba, wanda idan mutum ya kashe wani mutum to babu shakka kisasi ya wajaba, musamman idan kisan na ganganci ne. Kisan ganganci ba abin da yake yafe shi sai dai a yi wa mutum kisasi. To amma ya zama na wani ya kashe wani ba tare da wancan ɗin kisa ya yi ba, au fasadin filardi, kuma ba tare da shi wanda aka kashe ya yi ɓarna a kan aban ƙasa ba, ɓarnan nan kafirci ya yi, domin a wato rai ba a kashe ta kamar yadda ya zo a cikin hadisin manzo sallallahu alaihi wasallama, illa bi ihda thalathin: ath-thayyibu zani, wan nafsu bin nafsi, wal mufariqu lil jama'a lidinihi, al mufariqu lil jama'a. To waɗannan abubuwa guda uku shine sai aka faɗi na farko, a man qatala nafsan bi ghairi nafs. To kaga wato an-nafsu bin nafsi ta zo nan. Sai aka ce au fasadin fil ardi. To fasadin fil ardi ɗin nan kafirci ya shigo, shine al-mufariqu lidinihi, at-tariku lidinihi, al-mufariqu lil jama'ati ta shigo. Sai ya ce kuma au zinan, ko kuma zina, kaga wannan na uku ya shigo. Ko kuma ma ba zina ba, a'a, mutum zuwa ya zama dan fashi, ya zama kidnapper, yana tsare hanya, yana ƙwace dukiyar mutane, yana garkuwa da al'umma, to shi ma wannan ya aikata abin da za a kashe shi. To in dai mutum ya aikata kisa ba tare da waɗannan dalilai ba, faka annama qatalan nasa jami'a, to haƙiƙa tamkar ya kashe mutane ne gabaki ɗaya. Duk laifin duniya ba a yin ba wanda idan an yi shi a ta fuskar da mahanga addinin musulunci ake ɗaukan ya yi wa duniya gabaki ɗaya wannan laifin irin kisa. Idan ɓarawo ya sata, ba za a ce wato laifin satarsa tamkar ya sace kuɗin duniya gabaki ɗaya ba. Idan mutum ya sha giya, ba za a ce laifin shan giyarsa tamkar ya sha giyar duniyan nan gabaki ɗaya ba. Idan mutum ya yi da wani ɗan uwansa, ba za a ce yi da mutumin nan ba alhakinsa kamar yi da mutanen duniya ne gabaki ɗaya ba. Duk ba wani laifi A duniya da yake da wannan narko babba sai kisa. Dan a nuna ma cewa kisan nan abu ne wanda ba kyau, ba shi da kyau ko kaɗan. Don haka iyayenka ka guje shi, domin yin kisa keta alfarmar jini ne da kuma jawo mutane zuwa su dinga aikata kisa. Kaga yanzu misali harkar ƙwace da ake da kidnapping, wanda ya fara yin sa, wanda suke yi yanzu kwata-kwata tunaninsu ma bai zo ba, amma saboda an yi nan an yi nan, saboda shaidanci da zuciya, duk abin yana gamewa. Wani ma kawai ba wani buƙata ce da shi muhimmiya ba, amma ya ga ana yin wannan kawai sai ya ara ya yafa, sai ya je ya aikata. Allah ka tsare mu. Don haka shi yasa aka ce duk wanda ya aikata wannan to kamar ya kashe mutane gabaki ɗaya ne. Ta wannan fuska kenan. Sannan ta fuskar jawo wa kansa fushin Allah da jawo wa kansa azabar Allah, to wanda ya kashe mutum ɗaya da wanda ya kashe duniya gabaki ɗaya duk kusan hukuncinsu iri ɗaya ne. Kowanne Allah ya fushi da shi, kowanne sai Allah maɗaukin sarki ya masa azaba. Wa man ahyaha, kuma dukkanin wanda ya raya rai, yayi dalilin ran ɗan adam ya wanzu a cikin rayuwa ta hanyar yin afuwa, ko kuma hana a kashe shi, ko kuma tsamo shi a ƙwato mutum daga wajen wanda za su kashe shi. Kamar yanzu misali a samu zaratan ma'aikata su je su ƙwato duk wanda aka yi garkuwa da su, to wannan wanda ya wannan fa ka'annama ahyan nasa jami'a. Ko kuma mutum zai gashi yana iyo a cikin ruwa, bai iya ruwa ba, zai mutu, a samu wani mai iya ruwa ya je ya tsamo shi, to wannan ladan sa fa ka'annama ahyan nasa jami'a. Ko kuma gobara ce ta faru a gida, gashi ko ina ya kama, a samu 'yan kwana-kwana masu iya aiki su zo su yi wa gidan ƙawanya, su maganta komai da komai, su shiga su tsamo mutane, to wannan ladan su shine faka annama ahyan nasa jami'a, wato kamar ya raya mutane ga baki ɗaya. Ma'ana duk koda da rai ɗaya kaiwa dalilin da ya sa wannan ran ya tsira, to kana da ladan kamar ka raya ran duniya ne ga baki ɗaya. Abin da ake nufi a nan shine a girmama laifin kisan kai, kuma a girmama matsayi da ladan raya ɗan adam. Kuma keɓe Bani Isra'ila da ake a cikin wannan magana da Allah ya ce min ajli zalika katabna ala bani Isra'il, dan saboda maganan nan a kansu ake. Kada wani ya zo ya ce ai Bani Isra'il aka ce katabna ala bani Isra'ila annahu man qatala nafsan bighairi nafsin, ba wannan al'umma ake nufi ba. Kadai dai an faɗi wannan saboda maganar da ake ana cikin ƙidaya laifuffukansu ne da aibubbukansu. Amma wannan hukunci Alƙur'ani ya tabbatar da shi, wannan yana can littafinsu, kuma Alƙur'ani ya tabbatar da wannan abun. Saboda haka lallai wannan magana tana daga cikin maganganun da Allah ya yi wajen haƙurƙurtar da Annabi sallallahu alaihi wasallam akan yi haƙuri da cutarwar Banu Isra'il. Allah ya ce walaqad ja'atuhum rusuluna bil bayyinati, haƙiƙa manzanninmu sun zo wa Banu Isra'ila da ayoyi mabayyana, summa inna kathiran minhum ba'da dhalika fil ardi lamusrifun. Sannan bayan bayyanannun ayoyin nan sai aka samu da yawa a cikin su bayan wannan fa suna ta israfi, suna ta barna a ban ƙasa, suna ta barna ta hanyar kafirci, suna ta barna ta hanyar kisa, ba ruwansu da abin da suke aikatawa. Saboda haka ne ma wannan kissa sai aka sadar da ita da waccan kissar ta baya, kissar Ƙabilu da Habilu, sai aka ce ga wannan bayanin su ma bayanin Bani Isra'ila ne. To bayan wannan sai Allah maɗaukakin sarki ya ambaci hukuncin masu ɓarna ta hanyar kisa. Wai a cikin shari'ar musulunci wanda ya kisa ta kowace hanya me ya hukuncinsa ne? Sai Allah maɗaukakin sarki sai ya faɗi wannan hukuncin. Yace innama jazaa'ul ladhina yuharibuna Allah wa rasulahu, kaɗai dai sakamakon waɗanda suke yaƙar Allah da manzansa. Ai ba za a iya yaƙar Allah ba, ba wanda zai iya yaƙar Allah. Kuma manzo sallallahu alaihi wasallam Allah ya bashi kariya, wallahu ya'simuka minan nas. Ba za ka iya yaƙar manzo sallallahu alaihi wasallam ba, amma abin da ake nufi yaƙar al'ummar musulmi. Wa yas'auna fil ardi fasadan, kuma suke wato tafiya a ban ƙasa suna gaggawa wajen yin barna ta hanyar yanke hanya da yin fashi da makami da ƙwace duk dukiyoyin mutane.
Da yi musu kidnapping da ƙwace, kamar waɗansu mutane da ake ce musu Uraina da Ukal, sun zo Madina shekara ta 6 daga hijira, kuma suka ce wai sun karɓi addinin musulunci. Suna karɓar addinin musuluncin nan, aka karɓe su a matsayin musulmai. Sai Madina ta washe su, sai suka ce ai sun ƙosa da zama a Madina. Sai manzo sallallahu alaihi wasallam ya musu izini akan su tafi zuwa wajen gari, akwai wato raƙuma da aka kawo na sadaka. Bayan sun je wajen Madina, sun sha daga nonon waɗannan raƙuma, sun sha daga wato fitsarin wannan raƙumi, domin raƙumi komai nasa lafiya ne. Shi yasa Allah yake cewa afala yanzuruna ila al-ibili kayfa khuliqat wa ila as-sama'i kayfa rufi'at wa ila al-jibali kayfa nusibat wa ila al-ardi kayfa sutihat. Me yasa aka ambaci a cikin dabbobi kawai aka ambaci raƙumi? Saboda irin hikimar da Allah maɗaukin sarki ya sanya a cikinsa. Komai nasa lafiya ne. Nono in zaka sha ka dinga neman nonon raƙumi, nama ma ka dinga cin na raƙumi, fitsarinsa ma waraka ne da akan cututtuka da yawa. Komai na raƙumi yana da amfani ƙwarai da gaske. To waɗannan mutane da suka zo suka sha nonon raƙumi, suka sha fitsarin raƙumin, kawai sai suka yi ridda. Mai kiwon raƙuman na Annabi sallallahu alaihi wasallama suka je suka kashe shi saboda tsabar wato taurin rai da kafiya. Bayan sun kashe shi ba su ƙyale shi ba, sai da suka kwakule idanunsa, kuma suka kora raƙuman nan suka tafi da su. To suna yin haka sai manzo sallallahu alaihi wasallama ya aika a taho da su. Aka shiga neman su loko da saƙo, sai aka ga inda suke, sai aka taho da su. To saboda a ɗabbaka wannan ayar, innama jaza'ul ladhina yuharibuna Allah wa rasulahu, sai manzo ya umarni su ma aka yayyanke hannayensu, aka ƙwaƙƙwaƙule idansu, aka bar su a rana har sai da suka mutu a bisa haka. Saboda me? Saboda sun yi muharaba, irin abin da suka yi wa makiyayi mai kiwon annabi, yanda suka yi masa ya mutu, shi ma haka aka yi musu. Kada ka ce an yi abin da bai da ba, a'a, su ma haka suka yi. Saboda wa in aqabtum fa'aqibu bimithli ma uqibtum bihi. Manzo sallallahu alaihi wasallam bai wuce gona da iri ba, a'a, irin uqubar da suka yi haka aka yi musu. Shi sa Allah ya ce an yuqattalu, duk wannan masu muharaba sakamakon su shine a karkashe su, aw yusallabu, ko a tsire su. Tsirewa shine a daddaure jiki, musamman saman jiki, a wato a sa da itace a jikin mutum, to wannan shine tsirewa. Aw tuqatta aydihim, ko kuma a yayyanke hannayensu, wa arjuluhum, da kafafunsu, min khilafin, da saɓani. Ma'ana idan an yanke kafar dama to hannun hagu za a cire, in hannun hagu ya dama aka cire to kafar hagu za a cire, shine min khilafin din. Ko kuma abin da ake nufi a wato al'aidi wal arjul, wato kafa zuwa idan sawu, su kuma hannaye zuwa tsintsiyar hannu, abin da za a cire kenan. Aw yunfaw min al-ard, ko kuma a'a a kore su daga ƙasa inda suke sauka ɗin nan, a kore su zuwa wata ƙasar daban, amma dole ya zamo ƙasar da za a kore su zuwa gare ta ƙasa ce mai nisa. An je da su can ma sai a tsare su har sai sun tuba. To waɗannan ukubobi da Allah ya jero, shi shugaba ko alƙali yana da zaɓi a wato a cikin masu tsageru, 'yan fashi, masu tare hanya, yana da dama wato yayi nazari a cikin uqubar da ta dace da su a cikin wannan uqubobi da aka faɗa. Wallahu ta'ala alam. Allah ya ce zalika lahum khizyun fid dunya. Wannan abu da aka faɗa na uquba, saboda duk wanda suka yi kisa, suka yi muharaba, to suna da taɓewa da ƙasƙanci a cikin duniya. Walahum fil akhirati azabun azim, kuma ranar gobe kiyama suna da azaba mai girma, ita ce wato wutar jahannama. Allah ka tsare mu. Akwai bambanci da muharib da kuma sarik. Muharib shine wanda yake yanke hanya, ko kuma in ya tsare hanya ɗin nan ya dinga karɓar kuɗin mutane. Komai taimakon mutum, komai ihunka ba zai ji ka ba, sai ya zartar ma da hukuncinka. Don haka duk wanda kuma Ya ɗauko makami akan mutane ba tare da wata adawa ba, ma'ana ba yaƙi ake ba, duk wanda ya ɗauko makami ya tunkari jama'a, to wannan mutum sunansa muharib. To don haka kaga yanzu duk 'yan fashi da makami muharibai ne, duk masu garkuwa da ɗan adam muharibai ne. To hukuncin muharibai duk an kama su a yi musu irin wannan hukunci. Hakan nan duk wanda yake taimakawa muharib a ƙarƙashin shari'ar addinin musulunci, shi ma hukuncinsu iri ɗaya da hukuncin muharib. Kaga yanzu da ana ɗabbaka hukuncin shari'ar musulunci, za a samu masu garkuwa da ɗan adam sun yawa? Ba za a samu ba. To amma rashin ɗabbaka irin wannan hukunci na shari'a, ko kuma a je shari'ar aita yanyana ta, aita janjaninta, sai ka ce wani kayan gabas, wannan shi yasa abubuwa suke ta ɓarna, abubuwa suke ta dagulewa, aka kasa gano ƙarshen su. Da duk wanda zai yi ai masa, yana yi ai masa, to kaga sai a zauna lafiya. Amma aka samu mutane suka miƙe ƙafa, suka ji daɗin kuɗi, suka san cewa eh, wannan wani abu ne na sana'a. Yanzu idan ana lissafa sana'o'i manya masu kawo kuɗi a Najeriya, dole fa sai an ƙidaya garkuwa da ɗan adam. Sama tana daga cikin babbar sana'ar da aka yi sakaci ta zama sana'a. Allah kai mana magani. Allah ya ce illal ladina tabu, to sai dai fa waɗanda suka tuba daga gare su, min qabli an taqdiru alaihim, kafin ku samu dama a kansu. Ma'ana duk wanda ya saranda ya zo ya ce ya daina ya tuba, to Allah ya ce fa'lamu anna Allaha ghafurun rahim, ku sani cewa haƙiƙa Allah mai yawan gafara ne gare su ga abin da suka aikata, kuma mai jin kai ne a tare da su. An amfani da wannan, ba a ce fala tuhadduhum ba, a ce illal ladina tabu min qabli an taqdiru alaihim, ba a ce fala tuhadduhum ba, sai aka ce fa'lamu anna Allaha ghafurur rahim, dan a san cewa haƙiƙa haddi baya saraya da tuba. Idan mutum ya aikata laifi, kamar misali laifin da za a tsayar masa da haddi, ka ƙwace dukiyar mutane, ka kashe mutum, kafin a kama ka sai ka zo ka ce ka tuba, shikenan magana ta wuce, sai an tsayar ma da haddi. Wannan shi ke nuna cewa ka tuba. Mutum ya yi zina sai ya zo ya ce ya tuba, sai an tsayar masa da haddi. Ka yi sata sai ka zo ka ce to yanzu ka daina sata, sai mu ce to eh, mun yadda ka daina sata, amma sai mun tsayar ma da haddi. Shi yasa aka ce illal ladina tabu min qabli an taqdiru alaihim, ba ce fala tahuddu, sai aka ce fa'lamu anna Allaha ghafurur rahim, domin a nuna cewa laifin idan tsakaninsu da Allah ne to Allah ya gafarta musu. Amma idan akwai abin da ya shafi ɗan adam, sai an ciro da haƙƙin ɗan adam. Idan haddi ya kamata a yi sai an yi, idan ta'ziri ya kamata a yi sai an yi. Wallahu ta'ala a'lam.
يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وابتغوا إليه الوسيلة وجاهدوا في سبيله لعلكم تفلحون. إن الذين كفروا لو أن لهم ما في الأرض جميعا ومثله معه إن الذين كفروا لو أن لهم ما في الأرض جميعا ومثله معه ليفتدوا به من عذاب يوم القيامة ما تقبل منهم ولهم عذاب أليم. يريدون أن يخرجوا من النار وما هم بخارجين منها ولهم عذاب مقيم.
Allah ya ce ya ayyuhal ladina amanu taqullaha wabtaghu ilayhi alwasila wajahidu fi sabilihi la'allakum tuflihun.
Wannan shine kira na shida ga waɗanda suka yi imani a cikin jeran kiraye-kiraye guda 16, kamar yadda muka faɗa a cikin farkon wannan tafsiri na wannan sura. Allah ya ce, ya ayyuhal ladhina amanu. Kuma shi ma wannan kira na shida wani jigo ne daga cikin jigajigan addinin musulunci, aka yi umarni a aikata shi. Ya ku wanda suka yi imani, ittaqullaha, ku ji tsoron Allah. Kuma kai kan ka san attaqwa huwa afdalu ma'murin bihi. Taqwa ɗin nan ita ce mafificin abin da aka umarni ɗan adam da shi ga baki ɗaya. Babu wani abu da zaka aikata sama da taqwa. Don haka idan ka tabbatar da taqwa ta zauna ba ta rawa a zuciyarka, to ka zama daga cikin manya-manyan bayin Allah, ka zama daga cikin waliyan Allah. Don haka taqwa ita ce babban matsayi a cikin addinin musulunci. Shi yasa wato zaka ga sakamakonta yana da ƙarfi ƙwarai da gaske. A wato man yattaqillah, wato wani mawaƙi na cewa man yattaqillaha yuhmad fi awaqibihi wa yakfihi sharra man azzu wa man hanu. Duk wanda ya ji tsoron Allah, to a ƙarshen al'amarinsa za a gode masa, kuma Allah zai isan masa da sharrin waɗanda suka bawaye shi da ma waɗanda suka ƙasƙanta, duka kowa Allah zai masa maganinsa. Wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhraja wa yarzuquhu min haythu la yahtasib wa man yatawakkal 'ala Allah fa huwa hasbuh. To taqwa babban al'amari ne, don haka jigo ne daga cikin jigajigai. Allah ya umarce mu da tsoron Allah, ya ce wabtaghu ilaihi alwasilata, kuma ku nemi hanya izuwa gare shi, hanyar da za ta kusanta ku izuwa ga Allah, ta hanyar kamanta abin da ya umarce ku da shi, da hanyar soyayyarsa, da hanyar da'a. Wajahidu fi sabilihi, kuma ku yi jihadi a cikin tafarkinsa don ɗaukaka addininsa, la'allakum tuflihun, domin ku zamo kun samu rabauta da aljanna, wacce duk wanda ya shiga aljanna to ya samu ni'ima madawwamiya wadda ba ta yankewa. To a nan wajen Allah ya ce ya ayyuhal ladzina amanu taqullaha wabtaghu ilaihi alwasilata wajahidu fi sabili. Sai da ya ce ittaqullah, sai ya ce wabtagu ilaihi alwasilata, ku nemi hanya zuwa gare shi. Hanyoyin zuwa ga Allah, duk abin da yake na da'a ne hanya ce zuwa ga Allah. Wannan ya hada da sallah, azumi, zakka, aure, aikin haji, a wato yin kasuwanci na gari, karatun alkur'ani, bin iyaye, taimakon mabukata, tallafawa marayu da gajiyayyu, dukkan waɗannan abubuwa in ka aikata su, ibtaghaital wasilata ila Allah, ka nemi hanya zuwa ga Allah. Amma bayan duk an ambaci wannan, sai aka ce wajahidu fi sabili, ku dage ku yi jihadi a cikin tafarkinsa. Kaga shi ma yana daga cikin ibtiga'ul wasila, ko ba haka ba? To me yasa aka keɓe shi? An keɓe shi saboda girmama shi, saboda addinin musulunci yana girmama jihadi, kuma saboda jihadi wato wani jigo ne a cikin addinin musulunci daga cikin jigajigai, wanda idan ka tabbatar da shi, ka tabbatar da wani rukuni mai ƙarfi na addini. Kuma jihadin nan kada ka ɗauka sai ka yi makami, sai ka ɗauki makami. A'a, asalin ma abin da ake cewa jihadi shine making effort, to put effort, ka yi yunƙuri, ka dage. Wannan shine asalin jihadi. Don haka yunƙurin nan da za ka yi, za ka iya yi da dukiyarka. Duk mai kuɗi idan yana zuba kuɗinsa wajen taimakon mabukata, taimakon addinin Allah, ya yi jihadi. Malami koyar da ilimi jihadi ne. Hakan nan ma'aikaci, ka yi gaskiya a cikin aikinka, jihadi kake. Amma a jihadi da rai ina ɗaya daga cikin mafi girman wato matsayin jihadi. Kisa Allah ke cewa jahidu fi sabilillahi bi amwalikum wa anfusikum, ku yi da dukiyoyinku, ku yi da rayukanku. Don haka jihadi duk da yake cewa yana daga cikin hanyar da ake neman saduwa da kusanci zuwa ga Allah, to babu shakka an ambace shi Dan a nuna cewa yana da girma da daraja. Yace innal ladhina kafaru, haƙiƙa waɗannan da suka yi butulci, law anna lahum, law anna lahum ma fil ardi jami'an, da ya tabbata cewa lallai duk abin da yake ban ƙasa nasu ne na daga dangogin dukiyoyi, dukiyoyin nan masu magana da marasa magana. Dan ka san dukiya akwai wacce take magana, akwai dukiyar da ba ta magana, wadda za ta ganta ƙarara aga magana take yi, ga nerori, kaga wannan masu magana ne. Akwai wanda kuma ƙasa ce kawai, kaga wannan ba ta magana, kaddarori ne a ajiye, su ma dukiyoyi ne. To don haka da a ce kafirai suna da dukiya ban ƙasar nan, komai da komai nasu ne, abin da ya bayyana na gidaje da kayan alatu da wurare daban-daban da kuma abin da yake ƙarƙashin ƙasa na daga ma'adanai, komai da komai a ce nasu ne. Wa mithlahu ma'a, a ce kuma suna da kwatankwacin wannan, liyaftadu bihi min azabi yawmil qiyamati, a ce kuma su kawo wannan su nemi fansa, su ce da Allah ga wannan abin, kada a yi mana azaba ranar gobe kiyama. Allah ya ce ma tuqbila minhum, ba za a nema daga gare su ba. Wannan ana kwatanta cewa lallai azaba ta lazumci duk wanda ya mutu yana kafirci, kuma babu wani hanya da za su kuɓuta daga wannan azabar. Don haka duk abin da za ka yi, kai ƙoƙari ya zama na ka koma ga Allah kana musulmi. Wannan ita ce wasiyar annabawa. Annabi Ibrahim haka yayi wa 'ya'yansa wasiya, ya ce wala tamutunna illa wa antum muslimun. Annabi Yusuf bayan ya gama rayuwarsa, Allah ya bashi duniya komai da komai, ƙarshen addu'arsa sai ya ce tawaffani musliman wa alhiqni bisalihin. Dan haka abin da ya kamata kai ƙoƙari ka tabbatar cewa ka bar duniyan nan a cikin addinin musulunci, saboda idan aka samu matsala mutum ya tafi ba musuluncin nan, to babu wani abu da zai iya canja azabar Allah tare da shi. Allah ka tsare. Kuma kafirai za su wadda alladhina kafaru law kanu muslimin, ko ba haka ba ne? To wannan yana nuna mana matsayin cewa lalle mutum ya mutu akan musulunci. Allah ka samu mutu muna musulmi. Yace walahum azabun alim, su kafiran da suka mutu suna musulmi, babu shakka azaba bai radadi ta tabbata gare su. Yuriduna, suna nufi, suna fata, suna kwaɗayin an yakhruju minan nari, a ce sun fito daga wuta. Duk lokacin da ka san wuta, Allah ka tsare mu, azabarta idan ta ɗauko ɗan wuta ɗin nan tana luluka su, kowane ɓangare na wuta take kara kaina da su. To idan an taho da su daidai ɓangaren ƙofa, sai su yi ina ma a samu matsala cewa wannan ƙofar ta buɗe wasu su fito. Haka suke fata. Allah ka tsare mu, Allah ka tsare mu daga azabar wuta. Yuriduna an yakhruju minan nari, suna fata, suna burin su fito daga wuta. Wa ma hum bikharijina minha, to kuma fa ba za su fito daga wuta ba. Walahum azabun muqim, suna da azaba madawwamiya har abada wadda ba za ta rabu da su ba, saboda sun aikata babban laifi. Allah ya nemi kada su shirka da shi, suka is dole sai sun yi shirka da Allah. Wannan shi yasa ya zamo azabar wuta ita ce sakamakon su. Allah ka tsare mu. Allahumma ajirna minan nar, Allahumma ajirna minan nar, Allahumma ajirna minan nar. Za mu tsaya a nan. Abinda muka yi daidai Allah ya ba mu lada, abinda muka yi kuskure Allah ya gafarta mana. Subhanakallahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk.